Wa ya san gobe? Babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Ga ɗinkinmu na dinner ɗin gobe, ta can muka biya da Mubarak muka anso. Ta soma fito da su. Wani ɗan ubansu material ne mai azabar kyau, wanda ko makaho ya shafa ya san cewa ba ƙananan kuɗaɗe aka kashe ba. Milk ne da ja. Ita kanta Faridar da tun da ma Anty Hafiza ta ba wa Yaya Ahmad da za shi Indiya ya siyo musu, ba ta gan shi ba sai yau da aka karɓo ɗinki. Faridan ce ke zuzuta shi, sai yau ta gan shi ya yi bala'in tafiya da ita. Ta jinjina kai ta ce, "An gode miki Sista Farida." Farida ta yi dariya ta ce, "Ai wannan aikin Anty Hafiza ne, ragowar su ɗan kunnen ma da za mu sa suna gunta." Fadila ta ce, "Allah ya saka mata da alkhairi." Ta jawo ledar da Faridan ta buɗe mata. Gasasshiyar kaza ce da hanta, wacce aka yi mata gashi mai ruwa-ruwa da albasa, shawarma sai kuma ice cream roba biyu. Ta yi murmushi ta kalle ta kafin ta ce komai Faridar ta riga ta magana. "Ke dai Yaya ki ci kawai, kina tsammanin ban san abin da kike ɓoyewa ba ne? A ɗan ƙaramin firij ɗin gefen gadonki ba wanda ke hana ki mai da hankali ki ci abinci." Sai dariya ta kama Fadila. Lokaci guda kuma tausayin rabuwa da junansu da ƙaunar 'yar uwarta ya kama ta. Lallai ne ɗan uwa rabin jiki, naka naka ne. Ƙwalla ta ziraro mata ita ma Fadilan sai ga ƙwallar. Daidai nan Rumaisa'u 'yar ƙanwar Umminsu ce ta shigo ɗakin. Ganin haka ta saki dariya. "A'a ka ga twin sister, wato ku daga fara biki har kun soma gunsheƙen kukan rabuwa tun kafin a je ko'ina." Yawan hayaniyar da 'yan matan ke yi ya hana su jin abin da take cewa. Farida na ɗan murmushi ta goge hawayenta. Ita kuwa Fadila da yake sa'annin juna ne sai ta harare ta. "To ina ruwanki 'yar sa ido?" Cikin dariya ta ce, "A'a Allah ya huci zuciyarki, ba ni na karzo man ba, ratayar ma ba a bani ba. Ni Ummi ce ta turo ni ta ce in zo in ga kin ci abinci don ta san hali." Ta faɗa tana leƙen ledar gaban Fadila. Fadila ta tanƙwashe ledar tana cewa, "Kuma duk kwaɗayin mutum ba zai ci ba ba?" Cikin son zolaya Rumaisa'u ta ce, "Haba Aminiyas, ni da ke fa ba ta ɓaci." Fadila ta zaro kazar ta nannaɗe mata ta ce, "Ungo, a bar ni na haɗiye yawu." Ta fice tana dariya. Farida da tun ɗazun take ta yi musu dariya ta ce, "Ho, Yaya Ruma akwai zolaya da abin dariya. Yanzu fa idan kika bibiya ita ma ba cin za ta yi ba, baiwa wani za ta yi." Fadila ta yi murmushi ta ce, "Ta ji dai shi dai gundura gare shi." Da taimakon Farida, Fadila ta saki jikinta sosai, don har ta samu ta shige cikin 'yan matan, aka shiga hirar har da ita. Hakan ya taimaka mata ta samu sauƙin takurar da zuciyarta ta yi, saboda kafin dare ya yi kowa ya kwanta. Washegari gidan kwalliya Anty Hafiza ta ɗebe su suka tafi. Cikin wasu awowi aka ƙalƙala wa kowacce fuskarta da kwalliya ta garari. 20,000 aka ajiye wa matar. Ita kam Anty Hafiza tsayawa ta yi tana kallon sarautar Allah, kyansu ya ƙara bayyana ƙarara. Daga baya ta kasa shiru, sai da ta ce, "Ashe haka kuke da kyau, 'yan matan Ummi, musamman Fadila, ashe hasken fata kawai za a nuna miki." Dariya dukkaninsu suka yi har da ita mai kwalliyar, wadda ita ma tun da ta yi musu take kallon fuskar tasu. Ta ce, "Dama ai ba fari ne kyau ba, don wani cakulet ɗin ya fi fari kyau nesa ba kusa ba." Sai bayan idar da sallar magariba aka kammala kwashe 'yan matan zuwa Royal Tropicana. Amare sun gama shirinsu, kayan sam sun anshi jikinsu, don tamkar saboda su aka halicci yadin da shi kansa ɗinkin. Kiran Mubarak ya shigo wayar Farida, yana sanar mata isowar shi ƙofar gidan. Ta kashe wayar fuskar tana bayyanar da damuwa. Ta kalli Anty Hafiza da ta lula, tun ɗazun ta kasa zama, sai kaiwa da komowa take tana kiraye-kirayen waya. Ta fuskanci akwai abin da suke ɓoye mata. Farida ta ce, "Anty ya za a yi gashi har Mubarak ya iso?" Hafiza cikin damuwa ta kalli Fadila ta ce, "Fadila ki bi motar su Farida kawai ki je." Ba abin da ta ce mata kawai ta bi bayan Farida suka fice. Ko ba a gaya mata ba ita kai ai ba yarinya ba ce ƙarama. Ta sani ko da wasa Aliyu ba zuwa zai yi ba. Ko da ya zo ma tana fargabar kada ya yi mata wani abin.
Da za ta kunyata a idanun duniya. Shi ya sa tun usuli ta so su shirya wa Farida dinner ɗin ita kaɗai abinta. Mubarak ke driving motar da kansa, don haka suna fitowa da kansa ya buɗe mata kujera mai zaman banza ta kusa da shi ta shiga ya rufe, sannan ya koma ya shiga nasa gun. Ita kuwa tana baya ita kaɗai. Tunani ya cika zuciyarta. Tana sha'awar soyayyar Farida da Mubarak ɗinta. Yana matuƙar nuna mata ƙauna da kulawa, ko da a gaban waye. Tun da aka fara hidimar bikin nan kusan tare suke jigilar shi da ita, duk da tana da motarta, amma ba ruwansa da wannan. Da yake ba su fito da wuri ba, sun ɗan ɓata lokaci gun jiran da Fadila ta sa masa jiran gawan shanu, don ta san ba komai ba ne face jiran tsammani na zuwan Aliyu ya ɗauke ta, ita dama ta san ba zuwa zai yi ba. A farfajiyar farko kafin ka shiga tafkeken hall ɗin Mubarak ya yi fakin, sai ga Anty Hauwa, Anty Hadiza tuni sun iso, Sumayya, Rabi'a da 'yan biyu. Fuskar Anty Hauwa da alamun ɓacin rai, ta kalli su Mubarak. "Kama hannunta ku shiga, su Fadila za su shigo daga baya." Ya ce to, ya kama hannun Farida, su Sumayya suka take musu baya, su da wasu 'yan mata, cikin anko cordless milk da ke tsaye bakin ƙofar shiga hall ɗin. Cikin son kau da shirun da gun ya yi Anty Hauwa ta ce, "Gaskiya Hafiza mun tsinci dami a Khalifa. Irin wannan tsaleliyar budurwa haka?" Duk sai da ta ba su dariya. Anty Hauwa ta buɗe wa Fadila motar ta gun kujera mai zaman banza. Ta ce, "Zauna Fadila." Wayarta ta zaro ta shiga kira. "Muna ƙofar hall inda ka shanya mu muna jira," ta faɗa cikin fusata, sannan ta kashe wayar. Sun ɗebi kusan minti 20 suna zaman jira, har Fadila ta ƙosa sosai ta yi kamar ta nemi alfarmarsu a kan su ƙyale ta ta koma gida. Tana shirin yin hakan wasu jerin gwanon baƙaƙen motoci suka danno kai cikin harabar gurin. Anty Hafiza ta sake feshe Fadila da turare, sannan duk da ƙamshin da take zubawa, fuskar ta fes take kamar yanzu aka gama kwalliyar, sai alamun damuwa da suka bayyana a fuskar. Anty Hafiza ta raɗa mata, "Ki saki jikinki, yau ranar farin ciki ce, za ku shiga cikin mutane, ke za ki ba wa kanki ƙwarin gwiwa na za ki zama amarya kamar Farida da Mubarak." Fadila ta gyaɗa kai tana ƙoƙarin daidaita yanayin fuskarta, ta maida turaren cikin hammatarta, tana cewa sai kun shigo ta wuce ciki. Daga nan tana hango Anty Hauwa yadda ta nufe su tana wawwurga hannu, da alama masifa take masa. Shi kuwa ya yi kicin-kicin ya haɗe ransa. Sanye yake cikin wata dakakkiyar shadda milk colour 'yar ubansu. Komai na Aliyu classic ne, ya yi wani shegen kyau. Ɗinkin babbar riga da 'yar ciki ne da wando, sai takalminsa har kwaba na kamfanin Mista. Daga bisani ta taho tana nuno masa ita da hannu, ita ma ta juya ta yi shigewarta. Duk takunsa ɗaya shi ke ƙara bugun zuciyarta. Idanuwanta ta miƙa su kacokan kan sitiyarin motar, kunnenta na jiyo mata takun tahowarsa, gun hancinta na shaƙo mata daddaɗan turarensa. Sau biyu ta ji ya yi knocking gilas ɗin motar, ba ta da zaɓi illa ta fuskance shi, sabida haka ta ɗago razanannun idanuwanta ta sauke su cikin nasa idanuwan da nashi suka haɗu gu guda. Zuciyarsa ta ɗan kai da kawo kaɗan, duk da ya ga kyawun da ta yi, amma sai ya ga ba ta kai kyan da Samira ta yi masa ba. Cikin halin ko-in-kula ya ce mata, "Mu je." Fuska a tsuke ya juya. Ta buɗe murfin motar tana ƙoƙarin fitowa, ta gurɗe ta tafi luhu za ta faɗi, saboda yadda jikinta ke rawa. Ya sa saƙalallun hannuwansa na hagu ya tare ta, sannan ya miƙar da ita tsaye ya saki tsaki ya yi gaba. Ta yi ƙoƙarin daidaita natsuwarta sannan ta bi shi suka jera. Shigarsu mawaƙin ya sauya kiɗan zuwa wani take na musamman, aka bi su kuma da abin ƙyalli ana fesa musu, ga gayyar 'yan rakiya a bayansu da suka sa su a tsakiya. Suna zama aka maida waƙar da shahararren mawaƙin nan ya yi musu, Nura M Inuwa. Aka ɗan cashe kaɗan sannan MC ya amshi abin magana, ya soma zuga su kamar yacce aka sani suna wa amare da angwaye. Lokacin Mubarak da Aliyu suka gaisa cikin mutunta juna, MC bai ƙyale su haka ba, har sai da ya samo musu kyautar mota daga gun Aliyu. Mubarak ya ba da 100,000.
Hajiya Shatu yayar Alhaji Salim Maitama ta ba su wata ƙaramar mota, dangin Mubarak kuma suka ƙara musu da 50,000. Tun da suka samu abin da suke so suka buɗe bakin ganga. Zaman da bikin ƙayatacce a idon duniya. Biki kam ya ƙayatar, ya kuma nishaɗantar, musamman Farida da angonta, don da aka kira amare da angwaye su shiga su taka rawa sosai ita kam ita da Aliyu sun tsaya ne kurum suna facing juna. Ita kanta na ƙasa ma aka yi musu. Ana cikin yi Aliyun ya ja hannunta suka koma seat ɗinsu. Umarni ma ya bi da tafiyarsa zai yi ya bar ta ita kaɗai tsaye a filin. Sai a kan kujerunsu aka ƙarasa musu liƙin. Wayarsa ta ɗauki wani daddaɗan ringing, ya ɗaga, 'yar kyakkyawar wayar a kunnensa. Sannan ya ce, "Oh baby, I already told you sai na fara zuwa gun ɗayan dinner ɗin ko? Idan kuma na bar nan ɗin can zan taho, tunda nan da wuri za ku tashi ba. Ok, take care." Ya kashe wayar ya ja ɗan siririn tsaki. Farida da Mubarak ne suka soma yanka masu kek ɗin, sannan ɗan kaɗan na su Fadila mai hawa shida, milk, sannan red milk, sannan red, haka haka har step shida. Bayan su Farida sun koma aka kira su, gabanta na ta faɗuwa. Suka tsaya gaban kek ɗin. Maimakon ya fara ɗaukar wuƙar saboda tsorata, ita ta fara ɗauka. A ƙasa ta ji MC ya ce, "Yau za mu ga sabon salon soyayya, uwar gida za ta fara ci da maigida." Wata wuta ta yi tsiri saman kek ɗin, lokacin da ta sa 'yar ƙaramar wuƙar tana yanko kek ɗin. Hakan ya sake sa jikinta rawa ta ɗan tsorata, duk da ta saba gani amma dai da yake a ruɗe take sai hakan ya sake daburta ta. Ta yi ƙasa da idanuwanta sanda ta kai kek ɗin bakinsa, ya kuwa basar ya sa bakinsa ya karɓa cikin mugunta, ya haɗa da hannayenta ya datse mata su. Ta ji zafi sosai, amma kasancewar ta san da gayya ya yi, sai ta basar kamar ba ta ji zafin ba. Bai damu da ƙanƙantar bakinta ba ya yanko ƙaton kek da ya san ya fi ƙarfin bakinta ya danna mata. Duk da haka ita ma ta yi namijin ƙoƙarin lalubo yatsunsa, ta ƙyanyara masa cizo. Maimakon ya cire hannun nasa, sai kawai ya birkito ta ya manna ta da jikinsa, ya maƙure ta sosai. Duk a zuwan rungume ta ya yi, ya sanya bakinta cikin nasa yana tsotse butter ɗin da ta ɓata ɗan ƙaramin bakinta. Duk gurin ya ɗau sowa da tafi. Masu hotuna da bidiyo suka yo ca suna aikinsu, sai dai fa ita ta san azabar da take ji, domin tsotsar mugunta ce, su kuwa a tsammaninsu tsantsar soyayya ce. Ta tabbatar leɓunanta idan ba su tsage ba to dab suke da tsagewa. Kunya da takaici suka dabaibaye ta. Cikin ɗimbin jama'a saboda rashin kunya irin ta Aliyu, ya yi mata irin wannan abun. Ya sake ta sannan ya ja ta zuwa gun zamanta. Ya zaunar da ita ya rangwaɗa mata ya ce, "Matuƙar idan na yi miki abu kika ce sai kin rama, za ki sha wahala." Yana gama faɗa mata haka ya juya. Ya bi ta cikin mutanen ya bar hall ɗin. Sai jiyowa ta yi ta cikin mic MC na sanarwar cewar ango ya ce a masa afuwa, kayansa sun ɓaci zai je gida ya canza. Yana kuma yi wa kowa fatan alkhairi, godiya da kuma bangajiya. Amarya kuma ta ɗan daure ta je za su tafi. Kasa tashi ta yi, kuka kurum take na takaici da kunya. Sam Aliyu ba shi da kunya. Ta rasa me za ta yi mai ta rama. Idan su sun san abin da ke zuciyoyinsu ai ragowar jama'a ba su sani ba ko? Har sai da text ɗin Anty Hafiza ya shigo mata kamar haka sannan ta tashi. "Malama, kukan ya isa haka, ki tashi ki bi shi, yana wajen hall ɗin yana jiran ki. Idan kuma so kike yi ki tona abin da muka binne to bismillah." Ta miƙe tana kare fuskarta da purse ta fice. Wannan saurayin da ta saba ganin su koyaushe da Aliyu, shi ya fito ya buɗe mata gidan baya ta shiga. Sai da ta zauna ta lura da Aliyu shi ma zaune gefenta. Bai ko kalle ta ba ya ci gaba da abin da yake. Ba ko motsin mutum cikin motar sai ƙarar fitar AC. Har suka ƙaraso Ni'ima Guest Palace. Motocin suka yi fakin na ciki suka firfito, suka tsaya jiran fitowar Aliyu. Tuni direban ya fice Aliyu ya zube wayoyinsa. Bayan ya kashe su ya fice shi ma a motar. Ya kulle ta tare da sa security. Wucewarsu cikin hayaniya ta tawagar ango ya sanya gun komawa tsit kamar yadda yake. Tun tana jin tsoro har ta dake tana ta addu'o'i.
A hankali abin da ke wakana a gun ke isowa kunnuwanta ta hanyar lasifikar da suke amfani da shi. Sunan Samira da ta ji haɗe da na Aliyu shi ya tabbatar mata gun bikinsu ne. Wani kishi mai zafi ne ya shaƙe ta.